Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe, wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, yau za mu tashi ne a dai har yanzu 'yan uwa da iyaye da za su saita wa 'ya'yansu wato rayuwarsu don samun nutsuwa zaman yin zawarcin ma.
Shi ma zawarcin a yi shi a natse.
Eh mana.
Kin san ko me ku kai shi ba a natse ba ya lalace. Ko sallah ce fa.
Sosai kuwa.
In mutum ya yi ta ba nutsuwa sai ya ce sallah da ƙura. To haka nan kamar yadda muka faɗa tun farkon shiri, mutuwar aure daban, mutuwar mutum daban. Don 'yarka aurenta ya mutu baya nufin ita 'yar ta mutu. Za ta ci gaba da rayuwa. To wajibi ne a nemo mata ya za ta yi rayuwar. Idan ba a saita mata yadda za ta yi rayuwa ba, to wallahi ko ku shirya za ta saita wa kanta, ko ta samu shayaɗinin insu su ja mata jagoranci. Nan na taɓa gaya Anti Lami, ko da ke sai ta ban labarin da ya fi nata, yadda wai har ƙungiya suke zawarawan. Magana ce to yanzu an ƙungiya an yi gogewa ma ta yanzu ba kunyarsa zawarcin ake ba. Tun yarinya za ta fara tana ɗan ɓoɓɓoye kanta. Idan kuka bar ta wallahi har ta je ta waɗa kulab ɗin wa'annan wa'anda za su yi ta kai ta kuma ga wasu abubuwan da saboda haka mutuwar rayuwa daban, mutuwar aure daban.
Sosai ma.
Yadda muka ɗauko zance satin da ya gabata, dole iyaye su gane yadda muka faɗa Anti Lami. Wani uba mai hikima aka ce a 'ya'yanka wanne ka fi so? Ya ce mara lafiya. Ya ce saboda na fi kula da shi. Ya ce duk wanda bai da lafiya. Aka ce sai ko kuma wa? Ya ce ko wanda ya tafiya, ko wa, ko mai rauni. Ma'ana duk wanda yake cikin matsala ya fi buƙatar a kula da shi fiye da wanda baya cikin matsala.
Haka ne.
To mutuwar aure yana ɗaya daga manya-manyan matsaloli yadda muka faɗa a baya. Idan wacce auren ta ya mutu ta gano tana cikin matsala, to matsalar kaɗan ce, ba ta ƙwaƙwalwa ba ce, tunda matsala kala biyu ce. Ta gangar jiki kowa yana iya ganewa in yana da matsala, amma ta ƙwaƙwalwa sai dai a gano a kai mutum yadda muka faɗa a san. To in bata gano ko tana, saboda haka yadda muka faɗa dole iyaye su zama counselors, musamman maza. Mun faffaɗa a baya mun ce ka ba ta labari da rayuwarka idan da akwai abin koyi da ya daidai da yanayin da take ciki. Idan a rayuwar uwarta ne, ka ba ta labari. Idan uwarta ta yi aure biyu uku kafin ka aure ta, ba ta misali yadda yanzu gashi daga ƙarshe kuma rayuwarta ba ta lalace ba. Kada ka taɓa bari 'yarka don aurenta ya mutu ya zama notion ya shiga mata ƙwaƙwalwa Anti Lami cewar ita yanzu ta shiga masifa, rayuwarta ta zo ƙarshe. Mutuwar aure daban, ƙarshen rayuwa daban. Akwai da yawa da suka ɗaukaka wayanda ake faɗar su a tarihinmu na rayuwa da tarihinmu na musulunci, zawarawa ne. Idan muka ɗau babban gida, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya auri Nana Khadija tana bazawara, mafiya yawan matansa kuma zawara ne. Ashe zawarci ba wai ƙarshe ne na rayuwa ba. Yadda muka faɗa, a bend on the road is not the end of the road. Dole tun da rayuwarta bata ƙare ba, wajibinka ne ka saita mata yadda za ta yi ragowar rayuwar a cikin aminci. Amma idan kai la'ubali da ita, wallahi ba za ta fasa rayuwa ba. Ina gaya wa mutane Anti Lami, dan ka wulaƙantar da matarka ko ka wulaƙantar da 'yarka ko ka wulaƙantar da ya ƙanwarka, ba fa daina rayuwa za ta yi ba. Kawai rayuwa ta ɗan adam yadda ka ganta kamar ruwa ne da kwari. In ka toshe nan zai wa kansa hanya, in ka kuma toshe nan zai wa kansa wata hanya, amma ba zai daina wa kansa hanya. To haka shi ma ɗan adam ba za ta daina rayuwa ba. To kawai matashiya da za mu tashi yau shine dangane da yadda za ka yi counseling, ka lallashi yarinyar ka in aure ya rabu, yadda za ta iya saita wata rayuwar Anti Lami, dole sai kai taka tsantsan, kada ka mayar da gidanka ya zama comfort zone zan gidan mijinta. Akwai wanda su suke kashe wa 'ya'yansu aure ba su sani ba. Ka mai da gidanka yarinya za ta yi abin da take so, za ta yi warshe galle, ta saba ba ta san babu ba. Kuma ta je ta yi aure ta dawo an kuma ware mata gurinta, ga ci ga sha ga sutura ga 'yanci, ta fita inda take so ta dawo inda ya za ta yi tunanin aure. Dole kana counseling ɗinta tare da nuna mata cewa wannan rayuwar ƙasƙantacciya ce akan wacce kika baro.
Sai ka yi inculcating a cikin tunaninta, ta dinga gano dukkan wannan rayuwar da take ciki batta da mustaƙabali mai kyau. Gobar rayuwar ba mai kyau ba ne. Wata bazawara da aure ya mutu, ita ma biyu ma, da ta zo ana tattauna, Anty Lami, daga cikin ƙorafe-ƙorafen da take faɗa, irin wannan ƙorafe-ƙorafen ne na banza, baya cewa in ta yi kwalliya, baya cewa kaza. Da muka zauna na ce mata bari mu ɗauko, Laraba sun ce biziddi ha ta tabayyana ashiya, da kishiyar abu kake iya gane ɗan uwansa. In ka ce wa mutum ka san fari, in bai gane sai ka ce ka san baƙi, to kishiyarsa. In ka ce wa mutum ka san duhu, in bai gane ya san haske, to biziddu ha ta tabayyana ashiya. Sai na ce ɗauki kanki, ɗauki kuma nan gata. Na ce to nan kuma za mu ƙirƙira, za mu saka wata mace mai zaman kanta. Na ce ke a nan gurin haƙƙi ci da sha da tufatarwa yana kan mijinki da gurin zama. Ita kuma wannan mai zaman kanta mu'amala iri ɗaya ce za ta shiga tsakanin irin mu'amala da yake da mijinki, haka take mu'amala da mutanenta na banza, amma babu mai ɗaukan nauyin cinta da shanta da suturarta da gurin zamanta. Wanda ya mata gata shine zai kama mata dadiro ne ya ajiye ta, yana ba ta abin da ya samu. Na ce idan suka yi mu'amala, idan kuka haifi 'ya'ya, 'ya'yanki danginku duka za su taru ana murnar kin haihu. Ita kuma wannan daga sanda ta yi ciki, ƙarshe like wannan alaƙar ku kenan ta lalace da ma wanda ya ɗauke ta dadaran, kuma da danginta kuma ya zama kowa Allah wa dare, ya za a ciki, ya za a ɓoye-ɓoye. Yadda aka samu a nan garin, a wani gari an ci wai har binnewa iyayen suka dinga binne ɗa. Na uku, na ce wannan da yake mu'amala da ke ɗin irin wacce wancan mai dadiro yake, na ce yana kina alfahari kina nuna shi, wata tana amfani da sunan mijinta, shi ma yana alfahari yana ga matarsa, za a ce ya iyali. Wannan kuma in ka kalle shi ya fito daga gidan matan banza, ka ce masa ya iyalinka, tana nan ƙalau, zai ga ka zage shi. Ita ma in an ce ina mai gidanki, za ta ga an zage ta. Suna mu'amala iri ɗaya ce suke yi ta auratayya, amma wannan martabar auren da babu a nan sai zare mata haka. Ɗanta ya zama shege, wannan sunansa ɗan halal, ɗanta kowa ƙyanƙyaminsa yake, ɗanki kowa munna yake, dangin uba da dangin uwa da abokan arziki, yana yawo kuma a cikin abokansa da ƙwarin gwiwa. Na ce mata na huɗu, idan wannan mijin naki ya waɗi ya mutu, idan ya mallaki daga nan gurin zuwa Cana dukiyarsa ce, kafin a taɓa a fara abu biyu ne za su riga ki karɓar kuɗinsa: bashi min ba'ad wasiyatan yusuna biya audain, bashi da ake bin sa ko wasiya da yi. Amma ana cire wa'annan kafin amma yi zakar misa Usain, Anty Lami, sai an ebe miki 1/8. Na ce mata sai an ba ta 1/8 na dukiyar wannan mutum. Na ce shi kuma wancan mai dadiro ko ma ko allura yar jakar uba ba ma za ta zo gun ba.
Babu, ba za ta zo ba.
Na ce sannan 'ya'yanki za a yi musu lizzakara misal hazul unsaini a dukiyar wannan mutum. 'Ya'yan kuma da ya haifa da waccan, shi da 'ya'yan tsinene ya ce a tsakaninsu, ba maganar lizzakara sanin zuwa har a lahira in suka zo tsinene ya za su. Wannan kwan ce naki 'ya'yan kuma an ce Annabi ma ya ce musu suna cikin abubuwan da ko ka mutu tasirin addu'o'insu za su bi ka. Na ce mata yanzu ki kalla tsakaninki da Allah, da wannan aure da kika kalla yarjejeniya ce mutum zai kulla, Anty Lami, zai kulla ta da wata ba Allah a ciki. Akwai wanda zai dai ya ɗauki mace, duk masu neman daduro da yawan kuɗin da suke kashiya, akwai wanda zai dai ba ta wannan alfarmar da shari'a ta ba mata aure? Na kuma gaya ta, na ce wannan gidan da kika fito din na auren, ko gida ko ya yake, shine in kika shekara 100 a raye kina zaune a gidan, mutuncinki ba zai zube ba. Ko mijin ya mutu sunanki matar wane, ko mijin ya mutu sunansa matar wane. Shine gurin da zaki zaune, ba za ki fito daga gidan nan ba ki je titi yara uku huɗu ba su gaishe ki ba. Babar suwana ce, surukar suwana ce.
Amma lokacin da kika yi katambalili, aure ya zama nan ya mutu, nan ya mutu, nan ya mutu, kin ƙare a gidan ubanku ko kuma a gidan haya. Na ce mata to a gidan haya kina mai zaman kanki, 'ya'yan ba za su yi alfahari da gidan ba, 'yan unguwar ba za su yi alfahari da ke ba. Ko ɗazu da safe, ran wannan da safe, ran Asabar da ta gabata, an ce da za a yi sanitation aka fasa. Sai da aka yi wani talla, abokinmu ne muna tsokarsa, muka ce ga wancan mana ya je tun daga gida. Sai da ya tuntsira don dariya, don bakwa ƙaunata mai zaman kanta za ku ce in je in aura.
To. Subhanallahi. Wai.
Amma da a gidan mijin ta yi ta kabar, da mijin ne mutu ta yi ta kaba a gidan, ba wanda ya isa ce mata mai zaman kanta. Ɓarnar da za ta yi a gane ita maɓarnaciya ce. Wallahi wacce take zaman kanta, take gidan da ba gidan mijinta ba, in ta 1% sai duniya ta tare za a tsine mata. Amma waccan kan a gane ɓarnarta ko a aibata mata za a daɗe. Na ce mata to duk wa'innan alfarmomin baki san su ba.
Bata gansu ba.
Na ce to.
Yanzu ka fito mata da su.
Sannan ta yi shiru. Na ce yanzu namiji in an ce zaɓi aka bashi, Anty Lami, a yadda mazan nan yanzu suke zuwa gurin ku dalilin aure, sai ce mai aiki, mai gidan kanta, kowa yana kaucewa nauyi. Shi ne zai yadda ya yarjejeniya cewa zan ci da ke, in sha da ke, in tufatar da ke. ‘Ya'yanki sun zama ‘yan halal, zan ci da su, in tufatar da su, in ba su gurin zama. Sannan idan na mutu a raba dukiyata, a san wa iyayena 1/6. Ke da 'ya'yanki ku riƙe ragowar. Akwai wanda zai iya sa hannu da wata karuwa a kan yarjejeniya?
Ina Wane mutum?
Duk ƙaunar da kike ganin yana mata, wa'annan 'ya'yan da za ki ga wai kin musu abinci, wai sai ya ce kin burge su.
Wane mutum?
Wata tana nan an ta haifi 'ya'yan, ba ta yi abincin su burge ake so ba, so ake uban ya yafa mata wani abu saboda shegu ne. Ke fi wannan auren da kika raina, na gaya mata, na ce mata to shine fa mai da 'ya'yanki ya suka samu wannan darajojin, kika samu wannan darajar, kuma ki ce ba za ki wahala ba. To yana da kyau iyaye maza su dinga zama cikin hikima gwargwadon yadda suka ga hankalin 'yarsu, suna fito mata da wa'annan abubuwan. Bayan sun yi na baya, na ce a counseling ɗinta cewar yanzu fa ba yaƙi ba ne, wai ki ce a nemo miki miji wai nan da sati ɗaya mijinki ya san ke ba kaza.
Sai ka ce faɗa Allah.
Mijinki ai wai ka tsohon mijinta ya raina ki, ki mance da wannan. Wannan zaƙuwar ita take sa 'yan yahu yahu su zo su hargitsa miki rayuwa. Sannan kada ki shantake na zo yanzu ai ina samun komai. Ki sani auren shine mutunci, amma babu garaje. Sannan na uku, ki gane cewar auren, gidan auren duk lalacewar sa ya fi nan. Na huɗu, na biyar, na huɗu, iyaye dole sai sun fito da 'ya'ya hoto su gane kowane ɗabaƙa ta rayuwa, Anty Lami, ko akwai abin da ake so. Kowane yanayi na rayuwa akwai abin da ake so in kana so ka zauna lafiya. In ji wani mawaƙi, ina ma na iya ina da muryar waƙa, gwangwarangwan kenan.
Ko yaya ma rera mana ita.
A kai ba za ta reru ba dai, sai dai in faɗi ma'anar. Sai yake cewa ai in na rera waƙa mai yiwuwa sai wasu su kakkashe gidan rediyon.
Ba matsala, gogen tsumma ne.
Wallahi ku daɗe ba a kuma kamo ku ba.
Ba
To ma'anar da waƙa take faɗa, yake cewa wai duniya sai da menene, gidan biki sai da ado, lahira sai da hali, duniya sai da kuɗi. Kowane ɗabaƙa ta rayuwa akwai abin da ake buƙata. Akwai abin da ake buƙata wanda shi yake jawo mutum farin jini. Imamu Ghazali ko waninsa ko Ƙurɗabi ne yake bayani daidai da sutura, yake faɗa akwai suturin da idan ka saka yana baka mutunci ko ya rushe maka mutunci. Kana yanzu yaro matashi, malamin da yake karatun, Anty Lami, sai ba da misali ya ce yanzu yaro matashi ya je ya ɗinko babbar riga da ya ciki kullum da rawani, ɗan shekara 17. Sai a ga kamar da matsala. Ga shiga ce ta mutunci, amma ɗan shekara 10 ya zo kullum da rawani, ko dattijo ya zo kullum yana irin 'yan ɗinkokin nan. To dole ne uba lokacin da Allah ya jarabi 'yarsa da zaman zawarci, sai ya yadda a lokacin shi ne zai cika uba ko ya rushe matsayinsa na uba. Idan lokacin ya kasa kondolin da sa mata tunani na daidai, to kada ya zargi mijinta ya yi maltreating ɗinta. In kai a matsayinka na uba ka tozartar da 'yarka, to kar ka zargi duk me ya faru a baya.
Sosai.
Amma lokacin da ka karɓi wannan responsibility, dole ne wajibi ka saka wa yarinyarka wannan tunanin a zuciya. Ɗabaƙa ta koyaushe, yadda muke faɗa a shirinmu da za mu zo na Na wannan na wancan normal shirin mu, Anty Lami, akwai abin da yarinya budurwa za ta yi sai ta birge jama'a kuma ta samu farin jini a gurinsa. Amma akwai abubuwan da yarinya za ka fahimtar da ita cikin hikima da soyayya. Iyaye idan sun san ya sunan wannan abin, irin sulɗa da daraja da Allah ya saka a harshensu dangane da 'ya'yansu, ko da ba za su bar 'ya'yansu su yi lalacewar da suke ba. Musamman uba ɗin nan, wallahi in ya ja 'ya'yansa a jiki, ya zama yana guiding ɗinsu yadda muke faɗa ɗin nan, tasirin maganarsa tana fin ta limamin Makka akan 'ya'yansa, saboda akwai albarka da blessing a cikinta, da ga kusanci ga jini. To wannan sai ya saka 'yarsa tunani cewar akwai da yawa da za su ga yanzu tunda na yi aure har na fito, magana ce ta yanzu kuma in ina son miji sai na tsefe, sai na zama 'yar duniya, shafe-shafe zan dinga yi, sai na yi kaza. Kowane abu akwai abin da ake a karɓi ai daraja a gurinsa. Mafi yawan lokaci yadda mace ta yi presenting kanta, haka duniya za ta karɓe ta. Akwai yadda na gaya miki a shirin 'yan mata, samari da yawa in suka zauna a waɗanda muke buga cikinsu in muna hira, suna yi wa mace wani analysis wanda shaiɗan ne yake musu jagoranci. To lokacin da bazawara kika fito, kina zaune a gidanku, kowa ya san ƙarfin gidanku, musamman mutane na kurkusa. Sun san yanayin gidanku da ƙarfin ikonsu da komai. Babanku yana da rufin asiri. An san dai abinci baya gagara ku da 'yar atamfa ta 3,500. Kan mu faɗi sunanta ita mai musu talla. To amma kullum kina saka leshin 50,000, 20,000, 30,000. Kina shafa mai, kin saka awarwaraye kamar za ki hau bori. Duk wanda kike ganin kin yi domin ki same shi a matsayin mijin aure, kin burge shi, daga nan shaiɗan yake ba su ƙofar da za a fara wa rayuwarki alamar tambaya. Ina take samo kuɗin da take yin wa'innan abubuwan daga ciki? Saboda haka dole idan iyaye suka yi guiding 'ya'yansu cewar mutuwar aure ba mutuwar rayuwa ba ce. Gaggawa sai na samo wani namijin ba shi ne mafita ba. Hirar na zo na zaman dirshan shi ma wannan ya fi haɗari. To na huɗu shi ne, to ya me ya kamata na yi? Shi ne yana ɗaya daga abin da ya kamata a saka budurwa. Kada bazawara, kada ki tsananta wai sai kin zama wai ke wai ga ahalin lahi da an gan ku kawai a ɗaura alola. Wai wani yaro yana wai ahalin lahi ba kwa rabo da alola in an gan ku lokacin sallah ne. Kada ba kai, don't pretend to be what you are not.
Sosai kuwa.
Ki zaman ki a who you are.
Ƙwarai da gaske.
In kina da aikin ki, ki ci gaba da zuwa aikin ki cikin mutunci. Kada ki taɓa yadda da aure da mayafinki tare suke tafiya. Wai in aure ya mutu kuma sai in yadda mayafi.
Sai in dinga sa shi a kafaɗa.
Eh, sannan ne Allah zai turo wani ya zo ya aura. Ba a samun abu gurin Allah ta hanyar saɓawa Allah. Yadda muka ba da kissa wannan yarinyar da aka yi kissa Annabi Musa da ita, wallahi in kika faja'at ihdahuma tamshi alal istiya, sai ɗaya daga cikin yaran nan suka da tana tafiya cikin kunya da nutsuwa da mutunci. Wannan ya sa Allah ya sa Annabi Musa ya aure ta. To ke ma lokacin da kika kiyaye naki mutunci, lokacin da uba ya samu nasara shi da uwa gurin saita tunanin yarsu da wannan ibtila'i na mutuwar aure ya shafe ta, za ta gamsu a zuciyarta, za ta gane yanzu ita ba abandoned child ba ce, ba wulaƙantacciya ba ce. Dan mijinta ya aurenta ya mutu, ba wai duniya ce ta yi mata fitsarin da tofin alatsi ne ba. Har yanzu akwai wanda sun yarda tasu ce, har yanzu tana da mutunci da kima, har yanzu wasu suna ƙaunarta. Amma lokacin da wani ɗan tasha ya je tashanci ya sakan maka ya, ko da da kurakuranta, yadda na faɗa a status na saka, rashin haƙuri da mara haƙuri shi ma rashin haƙuri ne. Idan rashin mu'amalantar mai hankali da hankali rashin hankali ne. In ka ce matarka ka sake ta don batta da hankali, kai mai hankalin da ka kasa mu'amalantar mara hankali, kai ma baka da hankali.
To ya sunansa?
Ma beta hankali. Anty Lami, duk wanda ya saka ta mahaukaci yanzu suka yi kokawa, in aka zo suka ce don't argue with a fool, people may not differentiate. Kakka zo kana faɗa ko musu da wawa. Mutane in sun zo ba za su iya gane bambanci ba, kawai wasu wawaye ne. To ko a kotu in ka je sai a ce muku wai two fighting. To saboda haka dole ne sai an saka mata wannan tunanin, zai sa mata nutsuwa, zai saka jikinta yayi kyau, zai sa yanayinta yayi kyau, zai sa hankalinta ya saitu, zai sa ta iya tantance duk wanda ya zo neman aurenta. Amma wacce kuka bazamo ɗin nan, Kin zo mu ba ruwanmu da ke, ba za mu taimake ki ba, duk yadda za ki sai ki je ki kin kaso aurenki. Tana masifa, ka ƙara mata masifa. Ko ya wani ɗan iskan ya miƙo mata takobi, riƙewa za ta. Wasu iyayen har suna kaiwa extent ɗin da za su ce ba za su ba su abinci ba.
Abinci ba.
In ka hana ta abinci,
Ta dai sami gurin kwanciya.
To in ka hana ta abinci,
Kwanaki ba na gaya maka ba, akwai shi wannan babban mutum ne ma, ba wai shi ba talaka ba ne ba, amma duk yadda ta sake auren ta ya mutu, to fa a gidansa fa gidan haya ne.
Sai dai su biya.
Ta biya kuɗin haya.
To ka gani, akwai abubuwan da ba ma goyon bayan mu ma ka sakan musu, yadda muka ce kakka yalwata musu da za su ga gari gidansu.
Gidansa gidan haya.
Amma akwai abubuwan da tazir ne, tsoratarwa ne, saboda a kaza da take taka 'ya'yanta ai ba don ba ta san su ba ne. To kai ma za ka iya taka su, ba don takawar da za ta yi da takalmin ƙarfe ya zama ya ƙiyayya ta bayyana ba, ya zama takawa ce ta soyayya. Allah subhanahu wata'ala duka yana mana wa'annan abubuwa. Yana wani abin har ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yakan jarabe shi da wani abu ko a wani abu na soyayya. Ai ana yi da so a ciki, yadda lauyoyi suke faɗa a gaban kotu, suna cewa "Temper justice with mercy." A yi adalci amma a sa tausayi, ya mai girma mai shari'a. To dole duk hukuncin da za ka yi yarka kada ya zama na ƙiyayya ne. Yadda muka faɗa sanda muna tattauna gidan aure, ko muka ce faɗa a gidan aure ya kamata ya zama da harsashin roba. To kai ma tsakaninka da yarka, kowane abu ta yi, wallahi idan sabon gari ta ɗauko, ba ma wai aure ne ya mutu ba, idan sabon gari ta je, ba ma ta kama ɗaki ta ɗauko, idan ta dawo ka ɗauki yaren da Allah ya amfani da shi, ya ce: "Ya ibadiyal ladina asrafu la taqnatu min rahmatillah." Ya ku bayina da kuka ƙetare iyaka, kada ku yanke rai daga rahamar Allah. Ka jawo ta, yarka ce, ka jawo ta, aiki ya same ka, kai conforming ɗinta, kai komai kai da mahaifiyarta. Wallahi in kuka yi sa'a za ta samu rayuwa ta gaba, ɗayyibar rayuwar da duk kudu sai kun more ta, sai kun ce ba dai a ce a gara aure da sai kun ce kai ai mutuwar auren ya zama alheri. Two wrong will never make a right. Saboda haka idan ta yi shirme, ta yi hauka, ta kaso aure, kuka shirme, kuka yi hauka, kuka tozartar da ita, idan ka hana ta abinci, ka sani wallahi sai ta ci abinci.
Dole, dole.
Hanyar da za ta nemo abinci kuma wannan kai da Allah duk sai kun tsaya ko kai ma bayani. Kafa bil mar'i isman an yi zayyi man ya'ud. Ya ishi mutum tsananin zunubi in yana son zunubin da ba sai ya nemi wani ba, ya tozartar da wanda Allah ya ɗora haƙƙi a kansa. Saboda haka kada mu yarda laifukan yaranmu mata na sakacinsu ko shirmansu ko yarintarsu ko ganin damansu ko gadara da suka kaso aurensu, mu ma ya zo ya sa mu wa Allah laifi. Mu kiyaye dokokin Allah gurin lura da su, mu sauke iya nauyin da yake hannunmu. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ya sayyidina Rasulullahi, baka iya shiryar da wanda ka ga dama ka so, Allah ne yake shiryar da mu. Saboda haka kada wani uba ko uwa ta yadda laifin yarta na da bata yi kaza ba ko ta yi sakaci a gidan miji ya sa kai ma ka saba wa Allah. Duk inda mutum ya kai, yadda muka faɗa a zamantakewar aure, duk inda matarka ta kai da keta dokokin Allah, kakka yadda ta sa ka kai ma ka keta dokokin Allah. Ka tsaya kai ka bi dokokin Allah a kanta. Wal aqibatu lil muttaqin. Ƙarshen al'amari yana ga mai tsoron Allah. Wallahi idan iyaye sun san daraja ta lura da bazawara ko ta lura da mai rauni, wani zai fatan ma mai rauni watsu hannunsa, saboda ɗaukaka ce. Allah ne baka gudar dama na ka zama mai ka samu kusanci gare shi. To lokacin kuwa da ka tozartar din, ba zai haifar da komai ba. Sai mun duk wanda suke tozartar da 'ya'yan nasu, da ƙarshe me yake haifarwa dai? Mazan nan da basu da imani, wasu daga ciki za su zo in sun ga yanayin da take ciki din, za a aura, a ce zan yi aure ta, duk wulakanci zan yi, saboda in ta san ma ta fita wulakantacciya ce. Ma'aiki ya je har gidan Nana Fatima, ya je akan matsalolin da suka shafi zamantakewarta. Kai ba in ba a zarge ka gurin mutuwar aurenta ba, sau nawa ka taɓa zuwa gidan auren ba matsala don kai conforming ɗinta, ta ji tana da uba, ka lallashe ta? Ba ka taɓa yi ba. Kuma aure ya mutu yanzu don ita ba ta iya musu da kai ba, duk ka ɗebo laifi ka lafka mata. Wa aka taɓa turawa makarantar boarding ya shekara ba a je visiting ba? Amma ka tura yarka ba ma shekara ba, shekara 10 tana aure, baka taɓa damuwa ka je ka ga yanayin rayuwarta, kai guiding ɗinta, ka kautar da ita ba. Ka barta da mahaifiyarta, kuma aure ya mutu, ka zo kana zagin su. Allah ya
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu Turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.